Kun tuna wannan jami'in sojan nan da ya yi taƙaddama da ministan babban birnin tarayya Abuja, Nyesom Wike? Bari in tuna muku shi.
You can never develop this property. I will not allow it.
No problem, sir. I'm only acting on my order.
You have If you want to kill everybody, kill everybody.
As an officer. We will not kill anybody, sir.
You cannot.
We will not. We will not kill anybody, sir.
You put yourself in trouble.
We will not. We will not.
My friend, you see.
What is that? You cannot shut me up. No, you cannot shut me up. You are my junior. You cannot even talk when I'm talking. Because I'm Your is that you I'll be talking and policemen will be talking.
I have to reach you.
I am not a fool, sir. I am not a fool, sir. Har ta zama wata sara, wata sentence da ake amfani da ta a social media, musamman a comment section. Duk lokacin da aka yi wani posting, idan kana so ka nuna tantama akan wannan posting ɗin, ko kuma kana da ja ko baka yarda da wannan abin da aka faɗa posting ɗin ba, in ka duba comment section za ka ga mutane suna cewa "I am not a fool, sir." To ai
Mutuncin da wannan tarbiyyar da aka baki, kuma Allah Subhanahu Ta'ala ya zaɓe ki cikin dubbai, sannan kuma ya jarabce ki da wani abu na cewar Allah shi ya san abin da yake nufi lokacin da ya kawo wannan aure naki da wannan bawan Allah, Adam Muhammad Yarima, daidai lokacin da duniya ta samu shi ido. Kowa yanzu da an faɗi suna nai ya zama sananne. To bai da wani ginshiƙi kamar ki yanzu wajen kariya da ƙarfafa shi da riƙa shi da kula da shi da bashi shawarwari. In ya ji zafi ya dawo gare ki, da Allah ya samu sanyi. In ya ji damuwa ya dawo gare ki, ki lallashe shi. In ya ji abin da zai rahwashe shi, muna fatar ya kasance ki nuna mashi cewa kin fito da gidan mutunci, kin fito gidan Zamfarawa, kin fito gidan da ba sa tsoro kuma ba sa fargaba, kuma kullum a samu Allah gaba. Muna kyakkyawan zato ga Allah cewa yadda suna na ya fito kowa yake jin shi a duniya, alama ce ta ɗaukaka gare shi. Ɗaukakar nan da zai samu kuma za ta shahe ki, kuma sai Allah ya kawo abun daidai lokacin da zai aure ki. Ki ɗauka cewa auren ki da zai yi wani goro ne Allah ya bashi na ƙarin ɗaukaka gare shi. A matsayina na ɗaya daga cikin iyayenki kuma wakilin uwayenki, muna
To Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya ya kuma kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, Ahmed Musa, kan ya ba ta kyautar miliyan 10 lakadan Bati Siddan. Wannan shine saƙon da Mansura Isa ɗin ta wallafa a shafinta na Instagram. Take cewa, ni ina ji a jikina kamar na roƙi Ahmed Musa naira miliyan 10 kawai. Please ku bani shawara, zan raba ku muku naira miliyan 1 a ciki. Ku yi tagging ɗin shi, a yi mishi kirari ko kansa zai kumbura ya ban miliyan 10. Sannan ta ci gaba da rubuta cewa, Uncle Ahmad Musa, zan yi yin posting har na tsawon kwana 10 kullum saboda ka ban kyautan naira miliyan 10 kacal wallahi. Dan Allah a koya min kirari, ina so zan yi mishi ko zai ji ni. Ta ci gaba da cewa, Uncle Ahmad, baban yaya, baban Islam, baban Isa, miji a ɗakin mai. Ta buge a bainar jama'a ba kunya tana roƙon a bata kuɗi naira miliyan 10 ba. Wasu ma har sun wuce makaɗi da rawa sun gaggasa mata magana na cewa ta ƙi zaman aure, tana yawon iskanci da sauransu. Wasu kuma maganar nasu bai kai haka zafi ba, amma dai sun gaya mata gaskiyar magana, kamar yadda wannan mai suna Yarima Ibn Malik yake cewa, yake ce mata, to me zai hana kawai ki samu bindiga ki je ki masa fashi ne? Haka kawai Bati Siddin ya ɗauki naira miliyan 10 ya baki. To ku Dangote ai ba zai baki naira miliyan 10 haka kawai ba tare da kin masa aikin komai ba. Ballantana Ahmad Musa, wanda sai da ya rufe gumin jikinsa kafin ya samu wannan kuɗi da ya samu ta hanyar ƙoƙarinsa, sadaukarwarsa da kuma hana idonsa bacci babu dare babu rana, ya sadaukar da jiyansa domin gobensa ta yi kyau. Ki je ki samu aikin yi mana, wannan abu da kike ba zai fushe ki ba. Nasa na biyun ma dai ba a barta ba, inda masu comment da yawa ba su goyi bayan ta ba, suka nuna cewa ita fa ta jawo aka raina ta, ita ce take abubuwa below class nata.